Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Kwana tashi an shiga cikin wata na bakwai, al'amarin ƙasarmu na ci gaba da taɓarɓarewa sakamakon faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a dalilin shi dogarawan fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fadar shugaban ƙasa ke ci gaba da yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalinsa da kuma sauran muƙarrabai. Abin da ya kawo tsayawar al'amurra gaba ɗaya baki ɗaya ta kowane ɓangare, ta kowane fanni a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, komi ya tsaya cik. Zancen nan da ake, ƙasar mu ta tsinci kanta cikin halin ba gaba ba baya sakamakon fama da jerin takunkuman da take yi na karya tattalin arziki, na taɓarɓarewar kasuwanci, na hana shige da fice, sabili da matakin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO da kuma UEMOA suka ɗoka, saboda suna zargin waɗannan sojoji da laifin karya lagon demokaradiyya. Alhali Nijar mamba ce a cikin jerin waɗannan ƙungiyoyi, kuma ta rattaba hannun amincewa da ɗaukar ire-iren waɗannan matakai a duk lokacin da al'amari makamancin na 26 ga watan Yuli ya faru a cikin kowace ƙasa da ke a matsayin mamba cikin waɗannan ƙungiyoyi. Sannan a hankali waɗannan sojoji an kai su ga bango, saboda komi ba ya tahiya. Harkokin gwamnati sun tsaya cik. Daga cikin abubuwa mafi ɗaukar hankali a halin yanzu, kasa biyan albashin da yawa daga cikin ma'aikata da waɗannan sojoji suke nan suna fama da shi, musamman ma mushannin kwantarage masu karantarsuwa cikin makarantu da kuma malaman kiwon lafiya su ma 'yan kwantarage, da wasu da yawa daga cikin rukunin jami'an tsaro FDS waɗanda har zancen nan da ake ba su samu albashinsu ba. Daga cikin malaman makaranta waɗanda suka samu albashinsu ba su wuce kashi 10 cikin 100 na adadin waɗanda ke da kwai ba, waɗanda ke ɗauka kuɗinsu ta hanyar nan ta zamani da ake ce ma CCP Mobile. Yanzu zancen nan da ake yi, abin da ya kamata a saka ga kamfanin Niger Post, wanda nan ne mushannin makaranta na kwantaragi ke samun albashinsu, miliyan 7,000 na sefa, 7 milliards de francs CFA. To dududu abin da ke da kwai cikin hannunsu miliyan 2,000 ne, 2 milliards de francs CFA. Wa za a ba, wa za a hana ma? Mushannin makarantar boko na kwantarage suna nan sun tsinci kansu cikin wani hali wanda har sun kai matsayin da ma ba su ga wa za su ganin laifi ba. Wasu na ganin laifin Niger Post, wasu suna ganin a'a, laihin sandika ne da ta kasa yin wani kataɓus, sai ma taɓa ma waɗannan sojoji suke yi domin neman wurin zama. Yayin da wasu kuma suke ganin cewa a'a, laihin wannan gwamnatin sojoji ce. Tun ba yanzu an ga rukunai daban-daban na mushanni a kwanakin baya, idan ba a manta ba, waɗanda ake ce ma instituteur, waɗanda sabbin ɗoka ne, to su ma duka kuɗaɗen da ya kamata a zuba musu ba a zuba musu su ba, har sun fara shiga yajin aiki. Yanzu dai zancen da ake, barazana iri-iri ta tsunduma cikin yajin aiki tana nan tana ta tasowa. Yayin da sojojin abin ke ci gaba da yi musu banga-banga, in sun tare nan sai nan ta bucce, in sun tare can sai can kuma ta ɓulle. Hakan ya sa sun yi zama na musamman a fadar shugaban ƙasa domin su gani ina za su fuskantar wannan al'amari. Kenan cewar da ake yi ya zame ma waɗannan sojoji wajibi su saurara hannunka mai sandan da ake musu, kiraye-kirayen da ake musu na cewa ba za ta yiwu ba a ci gaba da tahiya hakan ga ba a san inda za a ba. Wanda hakan ya haifar da nuna rashin yarda da yawa daga cikin su sojojin, waɗanda suka ja hankalin babban dogarin fadar shugaban ƙasa, suka kwatanta mai cewa Wannan al'amari baya aikuwar ɗa da ido. Dole sai an zamana an nemi maslaha, sai an diba a gani ina ne mahita, har zuwa wani lokaci za a kaiwa ana ci gaba da dulmiyewa. Duk da hicewar da waɗannan sojoji suka ce sun yi cikin CEDEAO, hakan bai sa takunkuman suka daina aiki ba. Wannan kalma da suka furta ta cewa sun hice daga cikin CEDEAO tun ba a je ko ina ta fara sa da yawa daga cikin al'ummominmu cikin rudani, cikin mawuyacin hali, wanda cikin shirye-shiryenmu na gaba za mu zauwa da bayanai dalla-dalla, me ake ciki, ina aka ini, ina aka kwana akan wasu daga cikin iyakokin ƙasashen da muke makwabtaka da su. Shin ƙaƙa al'amari ya kasance? Ana shiga, ba a shiga, ana fita, ba a hita? Menene makomar mutanenmu da ke zamne a cikin ƙasashe daban-daban, mambobin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka, CEDEAO? Lokaci shi za ya ba mu babbar amsa. Kenan cewar da aka yi, hanya in ta hana zuwa ba ta hana dawowa, wannan magana gaskiya ce. A wani labari na daban, ƙungiyar lauyoyi ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin kwamitin zartarwarta ta fitar da wata sanarwa ta hanyar yin kira da babban murya ga waɗannan sojoji akan su kiyaye doka da oda, sakamakon abin da lauyoyin suka ce sun lura da shi, keta hakkin ɗan adam da cin zarafinsa ta hanyar ƙin bin doka da oda da kenan yana wanzuwa cikin ƙasarmu ta Nijar. Sun nuni wannan hukuma da sojoji suka ce a'a, sun kafa ta don ta yaƙi cin hanci da rashawa da ake kira da suna Kwaldef. Sun nuni wannan hukuma da ake ce ma DGSE da ɗan yatsa, wacce suka ce ita ma tana karya inda ba gaba ta hanyar kame mutane ko sace su da ake yi. Wasu mutane su zo da wani takunkumi da ake kira da suna cagoule, su yi ma mutum ɗan maɗin ɗumi, su ɗauke shi, su ɓoye shi, a kai shi a yi ta mai azaba ƙarƙashin sa idon ɗan kurkutun waɗannan sojoji, Letana Colonel Bala Arabi. To shi ne lauyoyi suka ce wannan al'amari ba za yiwu ba a ci gaba da sa ido ana kallon shi, ba a aiki da doka da oda, ɗan adam ana ta cin zarafin shi. Ita Kwaldef sai ta kira mutane, in ji su lauyoyin, waɗanda take zargi da cewa sun yi handama da babakere, amma abin da doka ta ce Kwaldef ba ta aiki da shi, saboda ba a ba lauyoyin waɗannan mutane dama su zo su tunkare su, su zo su ba su kariya, a saurare su, a san da shin wai an kiyaye doka da oda ko kuma a'a, an karya inda ba gaba. Wannan yana daga cikin sabbin al'amura da ake ganin cewa sun sayo kai bayan kwaruwar wannan al'amari na 26 ga watan Yulin da ta gabata. Ko ba komi, ƙungiyar lauyoyin wadda ake kira da suna Baro sun ce za su ɗaga murya har sama, duk inda ya kamata wannan magana ta kai, to za su yi ƙoƙari su kai ta. A yi ƙoƙari a kiyaye doka da oda sakamakon rattaba hannu da Jamhuriyar Nijar ta yi cikin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na kare hakkin ɗan adam, kamo daga Afirka har zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya. Kenan ba za su iya bari suna ji, suna gani, suna kallo a ci gaba da walakantar da ɗan adam, alhali Allah da ya halicce mu, subhanahu wata'ala, ya kwaɗi cikin Ƙur'ani ɗan adam abin karramawa ne, abin mutuntawa ne, kuma bai bar mu kara zube ba hakanan kamar dabbobi, kowa ya ce ya yi abin da ya ga dama a duk lokacin da ya samu dama ta hanyar amfani da ƙarfi iya ran shi. Shin sojojin ci gaba da yin kunnen ƙashi za su sakamakon makamancin wannan kira da ƙungiyar lauyoyin ta taɓa yi cikin watannin baya, inda ta jayo hankalin sojojin kan cewa a yi hattara, a kiyaye doka da oda? Shin cewar da ake akwai yiwuwar cin zarafi da take hakkin ɗan adam kin da aka yi ta yi cikin ƙasarmu ta Nijar tsawon watanni 6 nan da wasu 'yan kwanaki, maganar ta iya kaiwa har gaban kotun hukumta mayya-mayyan laifuka da ake kira da suna CPI? Lokaci shi za ya ba mu babba amsa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.